Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60, kashi na 9. Nanna, da ba haka kike yi akan kowa ba, me yasa kike so ki fara haka akan Safina? Kamar ta ce da shi, kai ma da ka san wace ce ita, da bata ishe ka duba ba, balle ka yi asarar muhimmancin lokacinka akan ta. Ka yi tsayuwar tsayin daka akan lafiyar ta har haka. Mutanen da suka yi mana tozarcin da ko kare ba za a yi wa cikin al'umma ba. Amma a fili sai ta sassauta muryarta. Babu komai, baban Suhail. Kawai na ga aikinta na wahalar da kai ne. Ka sani kuma ni bana son wahala ko yaya take a rayuwa, muddin ina rayu bana so na ganka a cikin wahala. Wasu kwalla ne suka tarar mishi na ƙauna da tausayin mahaifiyar nasu mai son shi da yawan tausayi a gare shi, wadda ta zamo masa uwa, ta zame masa uba, ta zame masa dangi, duk ita ɗaya, kuma babu inda ta kasa da shi. Ya ɗaura hannu akan tafin ƙafarta ya ce, "Nanna na ho, ai ba a nasara a rayuwa sai an wahala. Duk wanda kika ga ya zama wani a rayuwa kuma abun kwatance, tambaye shi tsawon wani lokaci ya ɗauka yana yi. Amma kada ki tambaye shi ko ya sha wahala ko bai sha ba, domin zai ce miki ya sha ne." Nana ta ce, "Ai kai ma ba a yi maka gwaninta, yanzu nan sai ka fi mutum baki. Ni matsanan tashi, Allah ya ba da sa'a, na daina magana akan yar gaban goshin likita na daga yau insha Allahu." Dariya yayi yana hawa matattakalar da za ta sada shi da ɗakin barcin nasa, amma bai tanka wannan zancen na Nanna ba. Kwarai da gaske yar gaban goshin sa ce, ya yarda ƙwarai da gaske, tunda bata san ma dan ma dai bata san ma yana yi ba. Ƙarfe 5 na asubahin ranar ya tashi zuwa ƙasar Japan daga garin da yake dan ya haɗu da Habibu Sodangi, mijin ƙwaƙwalwar Safina. Shi ko Habibu Sodangi yana sauka daga matattakalar jirgin ya hango wannan sirdedan fasihin matashin yana sanye cikin kaftani, idanuwansa sanye cikin baƙin gilashi. Yana ganin sa ya gane shi, ya ida sakowa daga matattakalar jirgin. Habibin ya nufe shi yana buɗe yana duba agogon hannun shi yana dube-dube, alamar bai san wanda ya zo tara ba. Ya ƙarasa a hankali ya dafa kafaɗarsa da yake ya bashi bayani. Matashin ya juyo da fara'a mai yawa akan fuskarsa, ya bashi hannu suka yi musabiha. Akwai taban sujjada a goshinsa raɗau, ya taru yayi baƙi ƙirin, alamun cewa mutumin masallaci ne, ga kuma wayewar zamani mai yawan gaske da alamun hutu duk a tattare da shi. Ya kama hannun Abdulsamad ya riƙe sosai a cikin nasa, yana jan shi zuwa inda ya adana motar shi. Wata bakar mota ce da Abdulsamad ya tabbata ta fito ne daga motoci na musamman na Amurka. Cikin sukuni yake tuƙin yana jan dakto da bakatsaniyar hirarsa. Yace, "Dr. Abdulsamad, ni ma bani da lafiya, kwanan nan na fito daga asibiti, nakan yi fama da ciwon kai na ɓarin kai guda mai tsananin zafi, yanzu haka na yi hoton ƙwaƙwalwa, gobe zan karɓo. Ka taya ni addu'a kada ya kasance babban al'amari ne." Abdulsamad ya dube shi cikin tausayi, ya ja sunan Allah a zuciyarsa kada abin da ya hasaso ya zama tabbatacce. Ya ce, "Insha Allahu babu abin da zai samu da kai abokina, insha Allahu kuma zai kasance kafara. Allah ya baka lafiya. Yaya iyali fa, akwai ko babu?" Yayi murmushi yana murza sigari. "Ai ni a shekaru na idan aka ce maka babu iyali ai sai ka yi mun faɗa, domin aƙalla za mu yi shekara ni da kai. Akwai mace ɗaya da yara biyu, sun je hutu gida Katsina ne." Ya kai hannu jikin wani ɗan kyakkyawan frame da ke jikin motar ya juyo masa da shi. Mace mai kyau da gogewa, yar kimanin shekaru 25 ita ma, da tsagin rumana irin nasa a gefen fuskarta, da yara mace da namiji kyawawa har ma fiye da iyayen. "Masha Allah, tabarakallah, gaskiya familin ka ya bani sha'awa." Daidai lokacin da ya kashe motar a parking, a wajen da suke parking na gidansa. Wata keɓantacciyar unguwa ce ma'abociyar korayen ganyayyaki masu kyawun gani da ƙamshi mai sanyaya zuciya. Ya sa makulli ya buɗe gidan, wani ƙayataccen falo ya bayyana a idanuwan Abdulsamad. Ba wai zai ce falon ya burge shi kaɗai ba, har ma da jinjina wa tsarin rayuwar mamallakinsa. Maza irinsa a ire-iren duniyar nan waɗanda Allah ya yi wa baiwar komai na rayuwa. Habibu ya katse masa tunani ta hanyar bashi izinin zama a cikin ƙayataccen kujerun. Kawo wannan, kawo wannan, kawo wancan daga cikin firij, daga cikin abubuwa Habibu ke yi na ƙoƙarin karrama baƙon nasa. Idan ya ɗauko sai ya aza a dining, faɗi yake yi, "Gidan goro sai da 'yan dabarbaru. Abokina likita, ka yi haƙuri da wannan, amma babu ƙwaƙƙwaran abinci. Wannan matar da kake gani tawa ta gama sangarta ni da girkinta, bana iya cin na restaurant ko kaɗan. Haka nake fama da 'yan dabaru har sai ta dawo." Abdulsamad ya lamshe ido A hankali tashi matar ta faɗo mishi a rai. Gaba ɗaya rayuwarsa ta fara dawo masa, wadda shigowar Safina cikin rayuwarsa ya sa shi fara mantawa da ita. Sai ya kwana ya wuni ba tare da ya tuna ta ba. A yau ma, a yaushe ma ya tuna ta, ya tuna har da kala-kalar girkinta masu daɗi haka, ai har ya kwana ya wuni kenan. Gaskiya ba alƙawari. Amma dai ko da yaushe yana fata Allah ya haɗa su a aljanna. Idan Allah yana da ya haɗa su zai ji daɗi ba ƙarami ba, domin ya san ko yayi nasara auren Safina ‘yar sarki ce, bata san wannan wahalar ba. Shi kaɗai yayi murmushi ya ce da Habibu, kada ka damu, ni ma ba ma abocin cin mai nauyi ba ne ba tun bayan da na rasa ta. Gara kai za ta dawo ta ci gaba da yi maka, ni kuwa sai a Darussalam. Wayyo Allah diya, ka kwantar da hankalinka, in ji Habibu. Ban so na kawo wannan batun ba, Allah ya yi mata rahama da maɗaukakiyar gafara ya baka mafiyinta. Yara fa akwai ko babu? Sahel yana nan, yana nan yaro lafiyayye, to masha Allah. Allah ya raya shi ya albarkace shi. Ni kuma ina da Aminu da Amani. Mamansu kuma cousin ɗita ce, sunanta Ruqayya. Ya faɗa yana zuba mishi madara a kofi. Abdulsamad ya dubi wani ƙaton hoto da ke kafa a falon ya ce, daga duba na farko za a san kun haɗa jini da ita, dukan ku Rumawa ne. Habibu yayi dariya. Da kaka ba su ƙara magana ba sai da suka kintsa cikin su suka yi sallar la'asar da lokacin ta yi a lokacin. Abdulsamad ya nemi da ya kai shi hotel mafi kusa ya sauka ya huta zuwa anjima kafin su yi magana da ta kawo shi. A tafo ya ce da shi shi gaba ɗaya daman ya gama masa masauki a ɗakin bakinsa. Karamcin Habibin ya sa ya sha kansa ta yadda ya kasa musawa ya karɓi tayin nasa. Ya yi wanka ya kwanta ya huta a wahalar jirgi zuwa ƙarfe 6 na yamma alam ɗin da ya saita ya tashe shi. Ya faɗa toilet ya ɗauro alwalar sallar magariba duk da lokacin ta bai ƙarasa ba a ƙasar Japan. Ya canza kaya ya zauna a bakin gado ya kira Nanna ya gaya mata ya sauka lafiya ya kuma kusa gama abin da ya kawo shi ta yi mashi addu'a. Daga nan asibitin ya kira ya ci halin da Safina ke ciki. Duk report ɗin da suka ɗauka suka gaya masa, tana karɓar kowane abinci da aka bata tana ci a yanzu ba sai na ƙasar ta ba. Sannan babu wata waya a tare da ita, amma hakan bai hana ta hira ita kaɗai ba. Tana yin kamar tana waya ne. Suka gaya mashi cikin hirar tana yawan ambaton sunan wani Habibu, wani lokacin kuma Kabir Ɗanbatta. Ya ƙara tabbatar musu da magungunanta, ya gaya musu cewa a ƙara mata yanda ake bata, ya ce da su su daina bari tana gane akwai ido a kanta, a yi komai ta CCTV. Habibu ya ɗan buga masa ƙofa cewa lokaci yayi, ya miƙe, dama a kintse yake, ya buɗe suka jera. Akwai masallaci babu nisa daga unguwar nan, can za mu je. Suna tafe cikin motar Habibun suna hirar ƙasar su Najeriya da yadda aka barta a baya cikin abubuwan ci gaba. Yaushe ne ƙasar mu za ta zama, yaushe ne ƙasar mu Najeriya za ta samu waɗannan abubuwa? Habibu ya ce sai ranar da muka cire son kai, haɗama da zalama, muka taimakawa shugabanninmu masu ƙudiri na alkhairi a kanmu. Abdulsamad ya ce kuma 'ya'yanta irin ku da Allah ya yi wa baiwar ilimi da fasaha kuka bar ƙasashen Turai kuka dawo kuka rungume ta. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce kai ma ɗin ai har da kai, yana nuna shi da ɗan yatsansa cikin dariya. Abdulsamad ya ce ni abin da ya raba ni da gida har nake wa wannan ƙasar aiki ba rashin kishin ƙasata ba ne, matsala ce daga mahaifiyata, ba ta son in san dangin mahaifina. Amma idan ta ni ne ba abin da zai sa in dinga ciyar da waɗannan waɗanda dama gaba ɗaya gaba suke da mu gaba ɗaya, ba sa buƙatar za su ci gaba, ba sa buƙatar ci gaba a tare da ni. Habibu ya ce na yarda da hujjarka don mahaifiya gaba take da komai, amma ni ɗin ka santawa? Ya ce ban sani ba. Yau wato akwai masu ɗimbin ilimi 'yan ƙasar mu a ƙasashe daban-daban waɗanda zurfin ilimi da faɗinsa da suka samu ya zarta mahaifarmu ta amfana da shi ita kaɗai, ko kuma in ce ba ta buƙatar ɓangaren sa saboda ci gaban nata bai zo nan ba. Zan baka misali da Al-Mustapha Zubair, ɗan ƙasa babban goro. Har yanzu ban ji ta inda iliminsa zai amfani ƙasar mu mai albarka ba. Ga kuma Habibu Ruma. Amma kaga gara ni, saboda su wake amfana da sola.
A wannan zamanin da muke ciki in ba 'yan ƙasa ta Najeriya ba. Cike da gamsuwa da bayanin nasa, Abdulsamad yake gyaɗa kai. Allah ya kawo wa ƙasar mu Najeriya mafita daga halin da take ciki, domin matsalolin sun wuce tunanin mai tunani, ya wuce dabarar mai dabara, ya wuce azancin mai azanci, ya wuce hikimar mai hikima. Amma muna da tabbacin matsalar bata gagara Allah ba. Muna roƙonsa kuma muna da tabbacin zai mana maganin matsalolin. Muna da tabbacin ya san daga inda matsalar take, zai mana maganin ta baki ɗayanta kuwa, alfarmar Sayyidus Sadati. Daidai sanda suka iso masallacin har an fara kiran sallah, da sassarfa suka karasa. Ba laifi akwai wadatar musulmi a cikin wajen daban-daban a ƙasar. Suka bi jam'i suka zauna har aka yi isha'i da su, sannan suka dawo gida. Akan hanyar su ta komawa gida ya tsaya a wani restaurant ya yi musu take away na dinner mai zafi suka karasa gida. Bayan sun ci abincin sun goge baki da hannu, Abdulsamad ya ɗauko gundarin muhimmin abin da ya kawo shi. Habibu, ka san Safina? Safina wace ce haka? Diyar sarkin Alkaleri, ko sunanta ban taɓa ji ba. Ko cikin abokan karatu, ƙawayenka na makaranta, tsofaffin 'yan mata, baka taɓa alaƙa da wata mai suna Safina Muhammad Mahmud Alkaleri ba? Gaskiya ban taɓa yi ba, ko cikin fans na yanar gizo ma kuwa. Yayi shiru yana tunano tsawon lokacin kafin ya ce, ban taɓa yin fans mata ba, duk masu yaba ayyuka na maza ne 'yan uwana. Sannan ko cikin ƙawayen matata ban taɓa jin mai irin wannan sunan ba. Abdulsamad ya nisa. Yanzu komai ya bayyana gare shi, babu kokonto Safina tana fama da matsalar da yake tunani akan ta. Akan mutumin da bai ma santa ba, bata san shi ba. Wato akwai shi raye a duniya. Wani matsanancin kishi ya kama shi, amma bai bari ya fito a idanuwansa ba. Ya gyara zamansa tare da gyara kwalar rigarsa. Ya fuskanci Habibin, sannan ya ɗauko ID card ɗinsa ya nuna masa. Ya ƙara da wannan bayanin. Sunanta Safina, diyar sarki Mahmud Hamza Wakila Alkaleri ce. Na yi mamaki da baka san masarautar Alkaleri ta Bauchi ba, domin babbar masarauta ce kuwa, mai tsohon tarihi da ƙarfin arziki a Najeriya. Ko ni da ke wajen Najeriya na santa a kafafen yaɗa labarai. Iyayenta sun yi mata aure da wani matashi da na lura ita ke son sa tun kafin auren nasu, ba son ta yake yi ba, sakamakon cewar shi ɗin ba ɗan sarauta ba ne ba. Na fahimci wannan ne daga labarin da yayanta ya bani. Bayan auren, a cewarsa, ta haɗu da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa, sai mijin ya sake ta, a cewar iyayen nata kenan fa. Amma daga ita Safinar da shi Kabir ɗin, kowanne na tuntuɓa mafarin ciwon nata, sai na fahimci matsalar tasu tafi gaban nan. Wato wani sirrin sai aure. Iyaye su suke ta hargagin su da alakanta ciwon da butulcin mijinta kaɗai, amma Safina da Kabir ba sa alakanta ciwon nata da sakin da ya mata. Habibu Sodangi Ruma. Zaro idanuwa Habibin yayi. Sai kai kaɗai ne ka shiga cikin matsalar tata, wato kai Habibu Sodangi Ruma. Zaro idanuwa Habibin yayi na alamun tsoro kamar za su faɗo cikin nasa, sannan ya ce, ina na shiga matsalar ma'auratan da ban sani ba, ba su sanni ba, har na kashe musu aure? Habibu ya faɗa cikin wani irin yanayi na karayar murya. Abdulsamad ya yi murmushi. Maybe Safina ta taɓa ganin ka a fili ko a hoto, ka kawo ka ƙawata a ranta. Maybe kuma surarka ta zo mata ne a cikin yanayin kanta da yanayin ciwonta bayan ta ji ka a kafafen yaɗa labarai. Wani abu naka ya zauna a ranta, ya haifar mata da yanayin hasashe a kanka. Ya haifar mata da soyayyarka cikin ƙwaƙwalwarta na kamar ido biyu yake. Wata rayuwa ce da ɗan adam da ƙwaƙwalwarsa ta motsa yake yi a cikin ƙwaƙwalwarsa da wasu mutane daban-daban waɗanda shi yana ganin su, yana jin muryoyinsu. Amma mu masu lafiya ba ma ganin su, ba ma jin su. A sabuwar duniyar da Safina ke cikin yanzu ita da ƙwaƙwalwarta, ku ma'aurata ne, kuna yin komai tare wanda ma'aurata ke yi, har kuwa da mu'amala ta auratayya a cikin ƙwaƙwalwarta. Muddin Safina ba shi da sani akan cewa Safina na cikin wata duniya ne a ƙwaƙwalwarta wadda ita kaɗai ta san kayarta, sai ko masanin ilimin ciwon nata. Duniyar tunani mai wata rayuwar da ta bambanta da al'ummar da ke tare da ita. A dalilin haka yake zargin matar sa na cin amanar sa idan yayi la'akari da kalaman da ke fita a bakinta da abubuwan da take yi. Hakika babu mai iya zama da mai wannan cutar lafiya idan ba mutane uku ba, sai shi ainihin likitan ko wanda yake da ilimi na tunanin ɗan adam, mai ilimin ƙwaƙwalwar ɗan adam, mai ilimin zamantakewar ɗan adam. In ka cire waɗannan, babu wani da zai iya zaman aure da su. Yana da wahala gaskiya zaman aure tare da su.
Sai ko ga miji mai tsananin ƙauna ta fi sabilillahi a gare su. Saboda kullum cikin zargi suke, tana zargin sa yana zargin ta. Sauran jama'ar da suke tare yau da kullum ma zargin su suke yi. Masu saurare, a nan za mu dakata.